Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, dan Allah dan Annabi mu kiyaye. Akwai al'umma da dama da ba mutuwa suka yi ba fa, amma ake binne su da ransu bisa rashin sani, ma'ana kuskure kenan. Jama'a, dan Allah dan Annabi, duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo nawa, ina buƙatar ya yaɗa mun ya je inda nake buƙata, especially mutanen da suke karkara, ma'ana 'yan ƙauye kenan. Akwai abokinmu, ko na ce wanda na sani, da aka binne babarsa, mahaifiyarsa, cikin rashin sani. Kafin a yunkura a je a sake tono ta a kabari, ta riga da ta cika da gaske. Amma tabbas a lokacin ba mutuwa ta yi ba. Kafin na je kan maganar wannan mata, ko kwanan nan akwai ɗan bal ɗin Kano Pillars ne, tsohon ɗan bal ɗin Kano Pillars wanda yake Katsina United, ina tunanin ana cikin wasa ya yanki jiki ya faɗi, wanda ake ana tunanin mutuwa kai, an ma ɗauka ma kawai mutuwa ce, har an je an sa shi a me ake cewa ne wannan akwatin nasu, daga baya ya farfado. Ok, bari na dawo kan makasudin magana ta. Akwai wani bawan Allah, wannan bawan Allah babarsa, ma'ana mahaifiyarsa, tana yin irin dogon suma. Tana idan ta yi dogon suma za ta iya yin kwana 3 bata farfado ba. Kun fahimta yi? Wata rana kuma idan ta yi, ta yi kwana 1, wata rana ta yi wasu awanni haka, a ɗan jira ta sai ta farfado. So wannan babar tashi, kuskuren da aka yi shine, tunda sun san cewa tana da wannan larura, to ba za a bar ta ta riƙa yin tafiye-tafiye ba. Kuma ko da a ce za ta yi tafiya, ya kama dole za ta tafi wani garin ta yi kwanaki, to yana da kyau a sanar da 'yan garin inda za ta je cewa ga larura da take tare da shi. So sai suka manta, ba su faɗa wa garin da za ta je ba, sai suka kai ta kai ziyara ƙauye. Da ta kai ziyara ƙauye, sai abin ya same ta a can, wannan cutar sai ta tashi, sai ta yi wannan, ta yanki jiki, ta yi wannan dogon suman nan. Su kuma 'yan garin, 'yan ƙauyen da ta je musu ziyara, ba su san da cewa tana da wannan larura ba. Su sun zaci mutuwa ta yi. Ta irin abin ya same ta da safe kawai, da rana bayan sallar Juma'a, ko na ce a daidai sallar Juma'a ne ma, bayan an idar da sallar Juma'a sai aka sallace ta, aka je aka binne ta. Kuma kun san abin ku da 'yan ƙauye, 'yan ƙauye ba kowa ne ma yake da wayar hannu ba. Sai da ma aka binne ta ma da yamma, sannan aka ta kiran shi wannan ɗan nata dan a faɗa mar ga abin da yake faruwa, mamar shi, mahaifiyarsa fa ta rasu. A lokacin ba a same shi a waya ba, sakamakon ko network ne ko yaya ban sani ba. Sai kashe gari sannan aka same shi a waya, aka ce mar fato mamar ka fa, mahaifiyarka ta rasu. Yake cewa subhanallahi, me ya faru? Sai suka ce haka kawai tana zaune kawai aka ga ta yanki jiki. Sai ya ce to ai ba mutuwa ta yi ba, ai tana fama da wannan larura, wata ran ma tana yin kwana 3 kafin ma ta farfado. Dan Allah dan Annabi, ba mutuwa ta yi ba, a je a tono ta. So kun san kabari na ko ina daban-daban ne. Ba mamaki kabarin wannan ƙauyen ba irin yadda irin na normal cikin gari ba ne, ko yaya ne, I don't know. Sun je sun tono wannan matar, sun yi rushing, duk da ma dai kwana ɗaya ta yi da yini ɗaya, amma a haka sun yi rushing, sun je sun irin tono ta, an dudduba dai ina. Ya ce su tsaya dai. Sun kira shi sun ce mar ta cika fa, ta mutu. Ya ce su tsaya su yi haƙuri. Ya shiga mota ya taho wannan ƙauyen da kanshi, ya zo aka duba, ta mutu ɗin da gaske. To amma kuma duk da haka yana ta kuka, yana cewa ku kuka kashe min mamata, saboda da a lokacin da ta wannan abin ya faru da kun faɗa min, da ina da yaƙinin cewa ni zan faɗa muku cewa tana da wannan larura, ba za ku je ku binne ta ba. To kun gani? So saboda haka ban sani ba ko mai kallo na, kai ma a garin da kake ko a unguwar da kake ko a danginka akwai irin wannan ya taɓa faruwa, ban sani ba. Amma tabbas yana da kyau al'umma mu kiyaye. Idan mutum ya mutu, a bincika a tabbatar da cewa mutuwar ce gangan mutuwar ce. In ba haka ba, ana zuwa a binne mutane da ransu. Irin ɗumi, ko na ce zafin ƙasa da kuma na kabari, yawanci shine yake kashe wasu, sai su cika da gaske. Amma yawanci da yawa ba mutuwa suke yi ba. So da Allah jama'a mu kiyaye. Wassalamu alaikum warahmatullah.